Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, idan da mai aikata wani kuskure ko ɓarna ko ganganci, ya Allah ka bashi ikon tuba kafin lokacin da zai mutu. Domin yu'azzibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Ta jama'a, mun ƙara dawowa dangane da abubuwa da suka shafi lokaci da zamani da yanayi. Dama wata aya cikin Alƙur'ani mai tsarki, Allah yana gaya mana dama mai koyi da annabawa ne. To akwai wani cikin annabawan Allah wanda yake badaɗan Allah. Akwai wani bawa ga Allah da yake tare da shi matuƙar tarayya. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Lokacin da ya gane cewa lallai wannan bawan Allahn ba fa ba masoyin Allah ba ne, baya tare da Allah. To lallai sai ya ƙaurace masa, ya yi iyakacin ƙoƙarin dai yadda zai zauna da shi a matsayinsa wanda yake na yana ƙasa da shi, ya ba shi girman shi, amma duk abin da ya shafi fannin wani abu da zai nuna cewan yana masa ɗa'a ya canza. To wannan ƙasa dai ina ganin a dalilin wannan kawo aya, ko da kuna binta cikin rashin sani ne, to lallai an yi walƙiya ta ‘yan manuniya ta nuna cewa wannan mutane fa ba suna tare da Allah ba ne ba. Sabida haka mutumin da baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, babu ta inda za ka bashi ka ƙarfafe shi ko ka bashi gudunmawa ko ka taimake shi ko ka tsaya a bayan shi. Duka dai da yake mulki ne na dimokuraɗiyya, to amma kuma dukkanin abin da ka ga ya faru komai sai da izinin Allah. Sabida haka a matsayinmu na musulmi ya kamata mu haƙura, mu dawo mu tattaro da hankalinmu mu koma zuwa ga Allah. Domin shi Allah shi ne yake karya azzalumi. Domin wa in yamsasaka Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Yawwa, saboda haka shi Allah idan ya shafi wani bawa da wata masifa ko wasu mutane, to babu wanda ya isa ya ɗauke wannan masifan sai shi wannan Allah ɗin in ya ga dama ya so lokaci ya yi dad ya ƙare. Haka kuma in ya kawo ta rahama ya baka, to babu yanda za a yi wani ya zo ya ƙwace in ba Allah ne ya ƙwace ta da kanshi ba. Da Allah ya ba su dama, dama akwai wata aya can cikin Alƙur'ani da Allah yake tabbatar mana da cewa lalle idan ƙarshen duniya ta yi, akwai waɗansu bayin Allah da za su fito wanda za su ƙwaci kiman musulunci a halin da yake ciki. Don musulunci ya rasa kima, ya rasa tagomashi, ya rasa masu ƙaunar shi saboda Allah, sai illa ƙalilun minhum cikin bayin Allah. Yau in ka fito ka ce za ka yi magana dangane da abin da ya shafi addinin Allah, sai a kama ka, sai a ɗaure ka, sai a hukunta ka. To amma kuma faman yujadilullaha anhu yawmal qiyamati amman yakunu alaihi wakila. Ina ga wannan ayar Allah ya saukar da ita dangane da mutane waɗanda suke goyon wa ƙarya gaskiya. Sannan idan faɗa suke da Allah, to ranar da suka je a nan duniya suka ba da shaida ta ƙarya ta banza ko ta kuskure, to ranar tashin alƙiyama kuma wane ne zai taimake su a gaban Allah a lokacin da suka je ma da Allah da aikin da ba mai kyau ba ne? A nan duk abin da za ka yi kada ka goyi bayan zalunci, alhalin ka san zaluncin nan ne. Makka, Madina da sauran duk ƙasashen musulunci ya kamata mu dawo ‘yan uwa mu gane cewa mu musulmi babu abin da muka sa a gaba sai Allah. Shi ko wanda ya sa Allah a gaban shi faɗa ba nashi ba ne. A matsaloli da shiga ƙuncin rayuwa da komai, duk abin da aka ce ba ka da shi wurin neman shi dole za ka takura kuma za ka ƙuntata kuma za ka sami matsala. Matsalar ita ce ta fawa ba a hannunka take ba lokacin da kake so ka tabbatar da abin da Allah ne ya rubuta shi ko ya ce a yi, to sai dai kai iya yinka. Saboda haka waɗannan mutane muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan mulki na zalunci wanda ake mana abin da ya shafi yankin tsakiya da kuma mu baƙaƙen fata. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka kawo mana wata mafita daga gurinka, kuma Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. Dukkanin mutane waɗanda suke ƙulli akan addininka ya Allah, cikin dare da cikin rana da safiya da maraice da cikin duhu, domin su ɓata cewan su nuna cewan babu Allah. Ya Allah, mu mun san kai Allah gaskiya ne, Allah kuma kana nuna izza a lokacin da aka ci zarafin naka.
ko aka saɓa maka, ko kuma aka fito da abin da cewa lallai wannan abun kafirci ne, to lallai Allah kana gaggawan ɗaukan mataki akan waɗanda suke nema su kawo ƙarshen gaskiya. To Allah, muna neman taimakonka, kamar yadda wasu daga cikin sahabbai suka ce, hatta ya ƙulu rasulu wallazina ma'ahu, suka ce mate nasarullah. Annabin wannan lokaci ya ƙara ce musu, ku yi haƙuri, ala inna nasarallahi qarib. Wato ita nasara ta Allah ga wanda ya gane ta, ba wai sai an zo an ce kafi kowa ko a'a. Shi Allah abin da yasa dukkanin abin da musulmi zai yi, kar ka ji kana addu'a ko kana sallah cikin dare ko talauci ya dame ka ko bashi ya maka yawa, tuna kuma lokacin da Allah ya baka wadata a baya, ka yi tunani kana irin waɗannan addu'o'in wanda kake yin su yanzu kamar lokacin da kake wadata. Saboda haka abin da muke mantawa da shi shine lokacin da muke cikin wadata, muke cikin kwanciyar hankali, sai mu manta da Allah, sai mu yi kaman ba mu san Allah na nan ba. Sannan kuma lokacin da muka shiga tsanani, muka shiga ƙunci, muka shiga yunwa, muka shiga yanayin rayuwa, muka shiga takuri, muka shiga wata musifa wacce mun rasa yaya za mu yi Allah ya ɗauke mana ita, to sannan ne sai ka ga shi yasa Allah yake cewa wa idza massal insana durrun da ana lijanbihi aw qa'idan aw qa'ima, amma falamma kashafna anhu durrahu marra ka allam yad'una ila durrin massa. Saboda haka shi lokacin da mutum shiga masifa za ka ga carbi, wani ma wallahi bai san me yake faɗa ba, saboda ya faɗa da yawa abin har ya wuce kanshi. To amma lokacin da Allah ya ba mutum ni'ima kuma sai ya manta. Saboda haka shi Allah lokacin da kake cikin kwanciyar hankali to ka roƙi Allah kuma, Allah lokacin da zan shiga ƙunci, ya Allah ka sassauta mun rayuwata, ka ban abin da zan ci gaba da taimakon bayinka, kuma Allah kar ka jefa ni cikin jarrabawar da tafi ƙarfin imani na wacce ba zan iya haƙuri a cikinta ba. ‘Yan uwa, muna jan hankalinku, Allah gaskiya ne, ku tsaya akan Allah. Wato shi Allah duk wanda ya dogara da shi wallahi ba zai faɗi ba, ko da ya zo zai faɗi Allah zai kare shi, kuma ko ya mutu ba mutuwa ya ba, don Allah zai zo da waɗansu waɗanda da suka fi ka tsanani, suka fi ka kishi, suka fi ka iyawa. Don haka duk abin da ka iya dan Allah to fa la yuhzinka qawluhu, maganar mutane ta daina ɓata ma rai akan abin da ya shafi Allah ko manzon Allah. Addini na Allah ne, annabi haka ya ta fama da kafiran nan har ya tafi. Saboda haka fa la yuhzinka qawluhu, maganar su ta daina bakanta muku rai bayan Allah. Duk abin da wani bayahude zai ce wallahi mu ƙyale su, mu koma mu ci gaba da gaya ma Allah. Sannan za mu zaƙulo manya-manyan addu'o'i da manyan bayan Allah suka yi wanda Allah ya ƙetarar da su cikin dukkanin wata masifa. Saboda haka wannan za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatunmu na gaba insha Allahu, za ku ji mu ɗauke da sauran abubuwa da suka shafi ci gaba akan wannan al'amari da muke ciki insha Allah.